Assalamu alaikum jama'a. A yau bidiyon da na zo da shi, zan nuna muku yadda ake cire copyright a bidiyo. So wannan bidiyon specifically saboda mutanenmu YouTubers na yi shi. Saboda akwai waɗanda ba san yadda ake cire bidiyo copyright ba, kuma gashi an sa bidiyon su copyright. So wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda za ka cire copyright a jikin bidiyon da aka baka. Sannan ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, muna so ku yi mana subscribe kamar haka. Sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kamar haka. Ta yadda da zarar mun saka bidiyo za ku same shi. So farko za ka shiga cikin browser ɗinka, ba YouTube application ba, browser za ka shiga. So kana iya shiga Chrome ko kuma ka shiga Firefox, duk dai wadda ka shiga. So idan ka shiga cikin browser, sai ka shiga YouTube. So za ku ga already wannan browser na shiga, ina kan YouTube, ina fata kun gane. So za ka shiga YouTube farko, sai ka yi sign in da account ɗinka. Za ka taɓa can alamar mutum sama. So ga sign in nan, sai ka taɓa sign in. So za ka zaɓi account ɗin da kake so ka yi sign in da shi, in kuma babu a wajen sai ka saka. So za ka sa password ɗin shi. So bayan ka yi sign in haka, to in ka duba can sama hannun dama ga alamar channel ɗin, sai ka taɓa wajen. So sai ka shiga your channel, ka taɓa your channel. So zai kawo ka channel ɗinka. Idan kuka duba za ku ga ga ɗigo-ɗigo nan hannun dama. So ita shi YouTube ɗin ake sawa desktop, ina fata kun gane. Misali, in ka taɓa ɗigo-ɗigo hannun dama za ka ga desktop view, ba browser za ka sawa desktop ba, ina fata kun gane. Idan browser za ka sawa desktop, za ka maida desktop view, to ba zai baka yanda ya kamata ba. So idan browser za ka mayar desktop view, so in ka taɓa wannan sama can sama, kun ga ga request desktop site. So yawanci wannan zai maida browser gaba ɗaya desktop site. To mu kuma muna so kawai YouTube muke so ya zama desktop view. Shine na ce ku yi yanda na ce ku yi ɗin can. Kawai za ka taɓa ɗigo-ɗigo nan wajen, sai ka sa desktop, to ka maida YouTube ɗin kawai desktop view, ina fata kun gane. So bayan ka yi haka, sai ka taɓa can alamun channel ɗinka, sai ka taɓa Creator Studio. So idan ya kawo ka nan, daga hannun hagu ƙasan dashboard kun ga video manager, sai ka taɓa wajen. Zai kai ka wajen bidiyoyinka, list na bidiyoyinka da kai uploading. So in kuka duba ga bidiyoyin nan da suke da copyright, daga gefen su za ga include copyright content, ga wasu nan, ga su nan dai wajen bidiyoyi nawa. So idan ina so na cire wa ɗaya daga ciki, za ka taɓa wajen copyright ɗin. So kun ga wannan bidiyon yana da copyright da yawa, ga su nan wajen guda huɗu. So idan kana so ka cire, misali za ka duba heading ɗin, akwai claimant, akwai policy. To a can ɓangaren policy daga gefe za ku ga akwai remove song, akwai kuma file a dispute. So idan ka ga remove song ko kuma remove picture ko remove wani abu, to za ka iya cire mai copyright kenan. So kamar yanzu wannan duka zan iya cire musu copyright, amma idan ka ga file a dispute, so ba za ka iya cire mai copyright ba, ina fata kun gane. So shi kuma wannan copyright din ba mai matsala ba ne, saboda policy din za ga rubuta monetized by copyright owner. Kawai in ka fara samun kuɗi ne, kuɗin zai je mai copyright din, amma ba mai matsala ba ne. So dai in kana so ka cire duk da haka, sai ka taɓa wajen remove song. So ya kawo ka nan, heading biyu ne daga sama, ga erase audio, ga add or replace audio. Idan kana so ka maye gurbinta, shine wannan add or replace audio, waƙar da kake so ka cire ka maye gurbinta da wani daga cikin song ana. To in kuma cirewa kawai kake so ka yi, ga erase na. So kun gani waƙoƙin suna da yawa da zan cire, to kawai duk sai ka taɓa su. In ka taɓa wajen title ɗin, duk ka yi select all kenan. To ga wajen erase nan, sai ka erase. Ga save, sai ka save. So idan kuka duba daga jikin bidiyon da na cirewa copyright ɗin, za ku ga an rubuta edit in progress, suna editing ɗin shi. Zuwa anjima idan ka duba za ka ga sun cire wannan copyright ɗin, amma waƙar da take kai kuma sun sauke ta. Ina fata kun gane abin da nake nufi. Sannan akwai copyright ɗin da ba za ka iya cire shi ba. Misali wannan copyright ɗin, idan yana so na cire shi, mai Kuka gani daga gefen shi za ku ga file a dispute, babu remove. So ba za ka iya cire shi ba, sai dai kawai ya zama play match ne, ba matsala ba ne ba. Monetized by copyright owner, kawai idan ka fara monetization ne kuɗin zai je wa wancan mai owner ɗin, mai copyright ɗin, kai ba za ka samu kuɗin ba, amma ba wai strike ba ne ko wani abu. Ina fata kun gane yadda abubuwan suke, sannan ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kana da wata tambaya ko wani ƙarin bayani, za ka yi a comment section, ni kuma insha Allah zan baka amsa. Sai an jima.